وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan bigire mai albarka, masallaci na jami'ar ATBU da ke nan Bauchi, a yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 ta hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 23 kenan ga watan uku na shekara ta 2024 miladiya. Muna tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan sura mai albarka, Suratul Ra'd. Mun tsaya a aya ta 26, yau za mu tashi daga aya ta 27. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimce shi a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Wa yaqulu alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Allah madaukakin sarki ya ce, waɗanda suka kafirta suna cewa, me zai hana a saukar masa da wata aya ta mu'jiza daga wurin Ubangijinsa? Allah madaukakin sarki ya ce, ka amsa musu da cewa inna Allah yudillu man yasha, Allah shi yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilaihi man anab, kuma shi yake shiryarwa zuwa ga kansa wanda duk ya koma zuwa gare shi. Wannan aya munasabarta da ayoyin baya ita ce, Allah ya gama faɗan ayoyi da hujjoji da dalilai waɗanda za su iya gamsar da kowane hankali, sannan kuma su ƙure kowace ƙwaƙwalwa mai neman, wato ko da neman ƙurewa take yi, ko da neman ƙure take yi akan kawo dalilai da suke tabbatar da cancantar Allah akan bauta, wahdaniyarsa kenan, wa huwa al-wahidul qahhar, cikin uluhiyarsa da kuma cikin rububiyarsa da kuma cikin sunayensa da siffofinsa. Ba abin da Allah maɗaukakin sarki bai ba da misali ba na daga yadda ayyukansa suka gagari tunanin ɗan adam, sannan kuma sunayensa da siffofinsa suka cika da kamalar da ya kai ɗan adam dole ya risina gare shi, sannan kuma ya yi bayani akan cancantarsa da bauta da kuma ɓatar duk wanda yake riƙon wani ba Allah ba a wajen bauta ko kuma wajen neman biyan buƙata. To shine Allah maɗaukakin sarki yake cewa duk da abin da ka jin nan, amma wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Ai mun ji ayoyin baya, a baya sun ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Allah ya ce ka ce da ka ce inna ma anta munzir wa likulli qaumin had. Kai mai wa'azi ne kawai, kowace mutane suna da mai wa'azin su, kai mai wa'azi ne, kai mai gargaɗi ne, kai mai shiryawa. Wanda ya ga dama, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Don haka in ka shiryu da shiryar da Allah ya aiko, ka tsira, in ka bata, kai ka cuci kanka. To shine Allah ya ta kawo dalilai, ta kawo dalilai bayan wa yaqulu alladhina kafaru. To waɗannan dalilai duka da Allah ya kawo, in ba ku manta ba, mun faɗi dalilai da suke da alaƙa da asma'ullahi wa sifatuhu. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad.
Mun faɗi dalilai da yawa da suke nuna rububiyar Allah Maɗaukakin sarki. Ayoyi da yawa: anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya. Ayoyi da yawa da suke nuna rububiyar Allah, ay uluhiyar Allah, lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi law anna lahum la yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Haka dukkan hujjoji Allah ya gama faɗa. Shine Allah ya ce har yanzu wa yaqulu allazina kafaru, har yanzu ma suna cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Akwai ta ayan da suke nema da ta wuce musu shi alqur'ani. To idan kaga duk da waɗannan ayoyi ba su yi imani ba, dama ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce to ka ce da su inna Allah yudillu man yasha. Ai shiryar tana hannun Allah ne, yana shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Haka kar ka ɗauka da suka ƙi yin imani wai don baka zo da dalili ba ne. Ba wani dalilin da zaka zo da shi sama da wannan alƙur'ani. Can gaba Allah zai gaya mana abubuwan mamaki dangane da wannan alƙur'ani. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yai'as alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. To shi yasa Allah yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru, kamar magana ce ta jin mamaki. Yanzu wani irin abun mamaki ne sama da mutanen da an karanta musu dukkan ayoyi, an nuna musu dukkan barahin, alhujjaj albayyina, amma kuma sun ƙi su yi imani, kuma har yanzu suna cewa laula unzila alaihi ayatun min, har yanzu suna faɗa. To idan dai har yanzu suna ce ba su yi imani ba, dama ba za su yi imanin ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya. Duk ayar da ka ba su ba zai sa su yi imani ba. Wa qalu mahma ta'tina bihi min aya, duk ayar da zaka zo da ita fa ma nahnu laka bi mu'minin, ba zai samu yi imani ba. Ashe rashin zuwa da ayar ba shi ya jawo ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ya idan an ce a kawo sai ya ki kawowa yanzu, saboda a da a baya wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al awwalun. Da in sun tambaya sai Allah ya ba su, sai suka ki yin imani. Ba wai Allah ya san dama ba za su yi, ba wai Allah bai sani ba ne, Allah ya sani, amma don ya kafa hujja sai ce to gashi gashi. Da aka yi ta yi sai ce to ku sauran yan baya ya zama muku dalili, ba fa za ku sake zuwa ku ce in kawo ba, saboda ai iyayen ku ma sun ce a kawo, na kawo kuma ba su yi imani ba. To haka ku yanzu ko kun ce a kawo ba zai sa ba magana ku ce za ta sa a kawo ba, saboda inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilaihi man anab, kuma yana shirya da wanda ya ga dama. Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ya ce da a ce za mu aiko da mala'iku, ba suna ce laula unzila alaihi mala'ika, laula unzila alaina mala'ikatu tanzila, me yasa ba za a aiko da mala'iku ba? Wallahi da Allah zai buɗe kofofin sama, mala'iku su riƙa saukowa, wa kallamahumul mauta, kuma mutanen da suka mutu in su riƙa tashi suna ce musu kai mun mutu mun ga da gaske ne, ba kun ce a mutu ba, to mu da muka mutu mun gani. Kai, kafirci baya da daɗi. Allah ka raba mu da kafirci. Alhamdulillahi ala ni'matil Islami wal iman. Wa kallamahumul mauta, wa kallamahum, ba wa kallamal mauta ba, ba wai matattu su yi magana ba, matattu su musu magana. Kakansa ya mutu tun da a kafiri, sai ya tashi sai ya ce musu wane lahira gaskiya ne, ai kun san na mutu ko? Eh, to na je na ci wahala na, sai ya koma ya mutu. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, kowane abu da suke gani abun mamaki ne ya taso suna gani da idonsu, ma kanu liyu'minu, ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya ga dama ya sa su su yi imani. Walakin aktharahum yajhalun. To wannan shi yasa Allah ya ce qul inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda yake so. Duk wanda Allah bai ga daman ya shiryar da shi ba, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, sai Allah ya juya zuciyar. Idan Allah ya rufe zuciyar, To duk yadda kai da su, imani ba zai taɓa shiga musu ba, kuma duk wa'azin da za ka yi ba za su taɓa saurara ba. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Da ayoyi da wa'azi da gargaɗi baya taɓa imani, baya taɓa amfani wa wanda baya da imani. Wa yahdi ilaihi man anab, kuma yana shiryarwa zuwa gare shi. Ilaihi a nan ko ya zama ilal haqq da Allah ke kira zuwa gare shi. Wallahu yad'u ay lahu da'watul haqq. Wannan kiran na gaskiya na Allah, to wanda Allah ya shirye da shi, yahdi ilaihi ay ilal haqq man anab, ko kuma ya zama ilaihi ilal qur'an. Shona laula unzila alaihi aya, to shine Allah ya ce wa yahdi ilaihi bi ma'ana ilal qur'an. Allah in ya ga dama sai ya shirye da wanda ya ga dama, ko kuma ya zama ila janibihi tabaraka wa ta'ala. Allah yana shiryar da mutane zuwa gare shi shi kansa, saboda Allah yana kira, wallahu yad'u ila daris salam. To wanda Allah ya shirye da shi sai ya gano hanyar Allah sai ya bi. Allahu wa yahdi ilaihi man anab. Man anab bi ma'ana man raja'a ila Allah azza wa jalla wa anqada ilaihi qalbuhu wa wajhuhu wa tadarra'a ilaihi wa takhashsha. Shine man anaba, raja'a ilaihi ta'iban min dhanbi. Duk wanda ya dawo zuwa ga Allah, ya rabu da laifuffukansa, ya rabu da duk wani abin da ake bautawa kuma bayan Allah, ya rabu da sharholiyar duniya, ya riƙe Allah, to Allah yana shiryar da shi. Shine ma'anan wa yahdi ilaihi man anab. Me Allah ya ce a gaba?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Na Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke samun nutsuwa da ambaton Allah da zikirin Allah, wanda shine Alqur'ani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah na Alqur'ani shine zukata suke samun nutsuwa. Wannan allazina din sifa ce ko kuma badal ne na yahdi ilaihi man anab. Don haka yahdi ilaihi man alladhi anab shine Allah ya fassara shi, shine alladhina amanu. In kana so ka san waye asalin wanda ya koma zuwa ga Allah, irin waɗanda Allah ke shiryar da su, to shine allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma a cikin imanin su, imanin su yayi na son da ya sa idan ana ambaton Allah, ko su suke yi ko wani ke yi, za su samu nutsuwa. Ala, Allah ce ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Siffa ce ta dukkan masu imani, zaka samu cewa ana suna koma zuwa ga Allah. Siffa ce ta dukkan masu imani, zaka samu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, idan ana ambaton Allah suna samun nutsuwa. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, innamal mu'minuna alladhina wa idha dhukirat wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, yana ƙara musu imani. Kaga nutsuwar zuciyan kenan. Wa ala rabbihim yatawakkalu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alqur'ani, in dai mai imani ya saurare shi, to dole zai sanya masa nutsuwa, ba kawai a zuciyar ba, har sauran gangan jikinsa duka sai ya ɗauka da jin tasirin Alƙur'ani a jikinsa. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah madaukakin sarki ya ce Allah shine ya saukar da wani irin littafi, shine Alqur'ani, wanda shine ahsanul hadith, mafi kyan, mafi gaskiyar, mafi cikar, mafi banƙayan littafi da labari, shine labaran cikin Alqur'ani. Kitaban, wani littafi ne mutashabihan, Mai kamance, mai kama da juna a cikinsa. Kana karanta ne ka ji kaman jiya ma can aka karanta, duka iri ɗaya ne, ba inda zaka je na suka da juna, duka iri ɗaya ne. In ka ji nan Qur'ani, can ma duka irin Qur'ani. Masani wanda yake maimaita kansa a cikin abin da ya faɗa. Jiya an faɗi tauhidi, yau ma a sake maimaita. Jiya an yi tarihin Annabi Musa, can ma a sake. Can an yi tarihin wa, sai ka ji an sake. An yi maganar aljanna, a sake. Duk maganganu, topics ɗin da Allah ya ɗauka na rayuwa duka irin su Allah yake ta maimaita, shine masani. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, wanda fatun waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu idan suna karantawa ko ana karanta musu yana sa su yi yaushi, tsikar jikinsu tana tashi. Thumma talinu juluduhum, sannan sai fatun sai shine a nan fatun sai su yi laushi. Wa qulubuhum, zukatansu ma sai su yi taushi. Ila dhikrillah, zuwa ga ambaton Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa wannan Alƙur'ani wani irin sinadari mai kama zuciya. Duk wanda ya gano wannan, to zai gano babu inda peace of mind da tranquility of mind yake kamar yadda yake cikin Alƙur'ani. Wanda duk ya gano wannan zai amfana da Alƙur'ani a matsayin zikrullah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Zikrullah ana nufi Alqur'ani. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Allah ya ce Alqur'ani zikiri ne. To yadda Alqur'ani ya zama zikiri amma ba wa kowa ba, sai ga allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suke da imani kuma idan an karanta Qur'ani yana sa su nutsu, to waɗannan su ne waɗanda Alqur'ani yake zama musu zikir kuma yake musu amfani. Waɗanda ba su zama irin haka ba, Qur'ani baya musu amfanin komai. Allah madaukakin sarki ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, wanda suka yi imani su ne Alqur'ani yake zama musu shiriya kuma ya zama musu waraka. Walladina la yu'minuna, wanda ba sa da imani, fi adanihim waqar, a cikin kunnuwansu akwai dalma da ya toshe ya dode kunnen ba sa ji, wa huwa alaihi ma'ama, su Alqur'ani makanta ne a wurin su, ta zai zama musu zikir? Duk wanda ya jefar da Alqur'ani to ba zai taba samun nutsuwa ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. A nan rayuwa zai rayu cikin kunci, ko yana da kuɗi, ko yana da motoci, ko yana da gidaje, ko yana da mata, duk abin da yake da shi na duniyan nan, wallahi idan dai bai yi imani ba to ba zai samu wannan tranquility da ake ji a cikin zuciya ba. Kai ba za ka iya ganewa ba tun da kai Allah ya riga ya baka, amma shi ya san me yake ji. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma idan ya tashi a ranar kiyama zai tashi a makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Zai ce ya Ubangiji, me yasa za a tada ni makaho bayan da ina gani? Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha. Ayoyin mu suka zo kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau shi yasa ake watsi da kai. A haka zaka zauna a makaho kuma ba za ka sake gani ba har abada. Don haka wannan aya tana nuna mana yadda Alkur'ani yake zama wato nutsuwa a cikin zukatan waɗanda suka yi imani da shi. Tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, ai da ambaton Allah na Alkur'ani ne zukata suke samun nutsuwa. Me Allah ya ce a gaba?
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Na'am.
كذلك
Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, tuba lahum, tuba ta tabbata gare su.
Wa husnu ma'a, sannan kyakkyawar makoma ta tabbata a gare su. Waɗanda suka yi imani, wannan ma har yanzu badal ne na wancan wa yahdi ilaihi man anab. Haka Allah ya ce duk waɗanda suka yi imani, kuma imaninsu sun haɗa tare da aiki, ga kyan zuciya, ga kyan ai, ga kyan gaɓoɓi kenan. Kaga wancan allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum, zuciyar ta yi kyau. Nan kuma wa amilu salihati bi jawarihim, sun yi aiki mai kyau da gaɓoɓinsu. Don haka an samu kyan zuciya, tatma'innu qulubuhum, an samu kyan harshe bi dhikrillah, suna ambaton Allah, an samu kyan gaɓoɓi, allazina amanu wa amilu salihat. Me ya rage? Tuba lahum. Allah ya ce su ne masu tuba. Wannan lamun din lamul ikhtisas ne, bi ma'ana abun nan, bi ma'ana tuba lahum khassa, wannan tuba tasu ce. Wa husnu ma'ab, da kuma kyakkyawar makoma. Menene ake nufi da tuba ne da Allah ya ce tuba lahum? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da tuba shine halun tayyiba wa farah wa ni'ma wa bahja wa qurratu ayn. Wato shine yanayi na jin daɗi, yanayi na ƙurewa a cikin samun ni'ima da hutu, yanayi da za a ce maka madalla da wannan yanayi, yanayin da kowa sai dai ya yi sha'awar yanayinka, amma kai ba za ka taɓa sha'awar na kowa ba. Kullum sai dai ka ba wa kanka sha'awa, kaga kana burge kanka kuma kana burge kowa, kuma kowa yana sha'awar ka, kai kuma baka sha'awar kowa. Wannan shine tuba. Allah ya ce wanda suka yi imani suka kyautata aiki, waɗannan suna da tuba tana jiransu. Ma'anan tuba shine madalla. Waɗansu cikin magabata kuma suka ce ina, tuba ta wuce haka. Suka ce tuba shajaratun fil janna, wata bishiya ce a cikin aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito, isnadinsa ingantacce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, tuba shajaratun fil janna. Yace tuba ɗin nan da kaje an faɗa wata bishiya ce a cikin aljanna, masiratu mi'ati am, wadda faɗinta tsayinta shine tafiyar shekara 100 a inuwar wannan bishiya ta tuba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ya ce inna fil jannati la shajara, a cikin aljanna wallahi akwai wata bishiya, yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha. Mahayi zai iya ta gudu yana sukuwa akan ya samu ya kure ta, amma zai yi tafiyar da ta kai ta shekara 100 yana gudu, amma bai kure wannan bishiyar ba. To wannan ita ce bishiyar tuba. Allah ya ce to masu imani da aiki na gari suna da bishiyar tuba. To kaga wannan ya nuna maganar babba ce. Wata bishiya ce a cikin aljanna wadda take da rassa, kusan kowa a cikin aljannarsa zai samu reshenta, kuma ta yi faɗin da kusan ta yi yaɗo, tana tsakiya, tana cikin Firdaus ne. Firdaus kuma dama shine tsakiyar aljanna, kuma shine a sama. To duk sauran wannan bishiyar ta yi yaɗo, kowa ma a cikin aljannarsa akwai, amma asalin tushenta yana tsakiyar Firdaus ne. Kusa a cikin aljanna akwai hutun da ba a za a iya bayani ba, kawai sai in Allah ya kai ka kawai ka gani. Irin wannan maganar su wannan bishiyar da maganar wata kasuwa a cikin aljanna. Kasuwar fa ba ta saye da sayarwa ba ce, kasuwa ce ta majalisa ta sati-sati. Duk ɗan aljanna ka san kowa in ya haɗu yana so ya shigo cikin jama'a a kan shi. To ka shiga gida ka yi sharholiya, ka yi sharholiya, ai za ka rasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace juma'a za a fito. To kaga ai ga gindin bishiya, ai ga wurin zama malam. To duk yan aljanna sai su fito. Ana zaune a cikin aljanna, ai ana zaune a wannan wurin, za a zauna a wuni a huta. Ba Sai na faɗi me za a yi ba. In aka gama, kowa ya koma gida, sai je samu matansa da suke gida gaba ɗayansu sun canza, sun koma wata irin kala. Idan ya je sai ya ce, "Ah, ya naga kin canja?" Sai ta ce, "Wallahi kai ma ka canja." Ka san a cikin aljanna, ala gafarta mala, a nan duniya yanzu in ka auri mace, yadda kake dan bakin ka dan duguni ne naka, zaka zauna ta haƙuri da kayar ka mutu. Ita ma yadda take ba za ka taba canzawa ba, sai dai ka ga ganin hotunan waɗansu a ce, a wani abu, wani kayan sai amare, amma ita matarka haka za ta kare. To a aljanna idan ka tuno mace mai iri kaza, sai matarka sai ta canza, sai ta zama irin haka. To shine ake cewa idan sun tafi, abinda shi da bai taba tunani ba ma, sai ga matarsa ta zama wani irin kyan da da bai ɗauka mace ma tana iya zama irin haka ba, bai taba ganin wannan irin abun ba, amma zai gane ita din ce. Shi bai san shi ma ya canza kala ba da ya je can. Yana dawowa shi ma sai ta ce, "Kai ma ka canza, kai ma ka canja, kowa ya canja." Alaga ta mala, kowane sati sai an yi haka. Alimamu Nawawi ya ce wannan satin ba wai don saboda akwai rana da dare wanda za a yi ne ana yi ana kirgawa zuwa juma'a ba, kaddarawa ake kamar irin yadda muke da juma'a a nan, saboda zaman da za a yi a can na har abada ne. Don haka baka bukatan rana ya fito ya yi wa ana ta kirgawa, ba bukatan kirgawa. Don haka za a yi ta zama ne a irin yanayi ɗaya, ba magana dare ko ba magana rana ta dame ka, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Don haka in aka zauna ana kiyasi sai a ce to ai kamar gwargwadon yadda da a duniya akwai sati, ai ya kamata a dan fita. To in aka fita sai a ja haɗuwa wancan wurin filin sharholiya. Ai ya kamata akwai fa'idoji ko? Allah madaukakin sarki ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Da Allah ce wa yaqulu kuma ya sa shi a fi'ili mudari'i, ya nuna cewa duk yadda kai da kafirai ba za su daina ba, ba za su daina challenge din Allah ba, ba za su daina challenge din addini ba. Wa yaqulu, za su ci gaba da cewa. Baka kafirai idan za ka yi wa'azinka, ka yi wa'azinka, amma ka sani wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Wa'azinka da menene duk ba zai musu amfani ba. Idan kana yin wa'azi ya kamata ya zama kana da target, ka san su waye kake yi wa. Wanda ka san da cewa zai yi imani sai ka mai da hankali ka yi focusing a kansa. Wanda ba zai yi imani ba, ka kai masa tallar Alkur'ani saboda ya zama an kafa musu hujja, saboda an tambaya lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'diratan ila rabbikum. Don a yanke hujja, a yanke musu ƙauna, a yanke musu hanzari, dole a je a yi musu wa'azi. Amma ka sani innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ma'diratan ila rabbikum, don a yanke musu hanzari. Shi yasa Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru, bi ma'ana ma'a kulli hadhihi al-ayat, ma'a kulli ma madha min al-barahin wal hujaj al-qati'a, wa hatta ma'a dhalika yaqulu alladhina kafaru. To ba abun mamaki, saboda dama in ta'jab fa ajabun qawluhum, dama Allah riga ya buɗe ce in ma ba za ka ji mamaki da kafirai, to ba abun da yafi mamaki sama da yadda suke karyata tashin kiyama. Yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Sai Allah ya ce kul inna Allah yudillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Wannan abun tsoro ne da yake sa kowa ya sallama wa Allah cewa Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ne ya batar da wanda ya ga dama. Kar ka ɗauka yawan wa'azi zai iya sa wani ya shiryu saboda hikimar wani da iya wa'azinsa. Duk wanda kaga ya shiryu, shirya ta Allah ce. Duk wanda kaga ya bata, Allah ne ya batar da shi, shikenan. Kuma duk wanda Allah ya batar da shi ba za ka taɓa iya shiryar da shi ba. Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin? Zaka sa mutane dole sai sun zama mu'minai ne? Ba za ka iya ba. In tahrisu ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Duk kokarinka akan ka shiryar da wani, to Allah baya taɓa shiryar da wanda ya riga ya batar. To wani zai yi tambaya a nan, Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul inna Allaha yudillu. Sai Allah ya fara magana da bata. Qul inna Allaha yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda yake so, wa yahdi ilayhi man anab. Wannan matsala ce da ake tattauna ta a cikin babin imani da kaddara. Tunda Allah ne yake batar da wanda yake so, ya shirye da wanda yake so, to me yasa Allah ya batar da su? Tunda sai yanda ya ga dama, me yasa bai ga daman ya sa su su shiga aljanna ba? Ai zai iya, kyauta ne. Me yasa su ya hana su? Abin da yasa Allah ya hana su shine ba sa so ne. Wanda baya son kayan Allah sai Allah ya bashi dole sai ya karɓa? Duk wanda kaga ya bi, to Allah ya bashi saboda ya zo nema ne, sai Allah ya bashi. Kuma dama ba kowa ke amsawa ba, inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Wanda yake ji in Allah ya ce shine zai amsa, sauran kuma ba za su taba amsawa ba. To wanda baya ji Allah ba zai bashi ba. Wani zai ce ya kai kasan da cewa ba sa so? Sai ka bashi amsa da cewa gashi nan a fili, in suna so akwai wanda ya zo zai musulunta sai ya ji wani abu yana tsare shi yana ce mishi karka yadda ka musulunta. Akwai wanda ya taba jin haka? Akwai barazanar da ta hana waɗanda ba su musulunta ba, akwai ta barazana ne da ta zama musu ga rayuwarsu ko ga zuciyarsu da ya hana su su musulunta? Sun ƙi musulunta ne kawai akan raɗin kansu. Don haka wanda baya so, ta ya za a yi Allah ya shirya da shi? Ita shiryar nan da ka gani, mutum ne yake zuwa nema sai Allah ya bashi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin hadisul qudusi, kullukum dallun illa man hadaitu, kowa batacce ne ba sai wanda na shirye da shi, fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta sai in shiryar da ku. Kai da kake shirye ba kullum kana ce ihdinas siratal mustaqim ba, Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici. Su suna faɗa? Duk wanda yake so ya shiryi, wallahi in ya nema Allah zai bashi. Amma tun da basu nema ba, to Allah baya sawa a yi dole, la ikraha fid din. Sannan yanzu akwai wani abun da ya bata ne a cikin Alkur'ani da ake nema har yanzu ba a samu ba na daga shiriyar Allah? Bayani akan aljanna da makomar da Allah ya tanadar wa wanda ya amsa kiransa, boyayyen bayani ne, kowa yana ji. Innahu laqawlun fasl, a fili yake daki daki. Wa nufassilu ayati, Allah ya ce muna faɗan ayoyi daki daki, ba wata ayar da sai ka je ka ce a ɓuya a baka sirrin me a ciki, a fili yake, kullum ana wa'azi kowa yana ji. Don haka duk wanda kaga bai yi imani ba ya cancanci dama batar ne, shi yasa Allah ya batar da shi. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Shi yasa Allah sai ya juya zuciyarsu. Me yasa Allah ya juya zuciyarsu? Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Kafircin da ya tun farko sai Allah ya toshe, ba ka so, ba ka so, to ni kuma na rufe, don haka ba za ka samu ba. Haka adalci ne ko zalunci? Adalci ne ai. Shi yasa ka ji Allah in ya ce ya batar da su, ya batar da kafirai. Me yasa ya batar da su? Shine adallahum li annahum dallu. Sun bata sai Allah ya batar da su. Kuna fahimta da kyau? Duk wanda kaga ya bata, duk wanda kaga Allah ya batar, shine ya bata sai Allah ya batar da shi. Amma har kawai mutum yana tafiya akan titi sai Allah ya batar da shi, kai me yasa Allah bai batar da kai ba? To duk wanda kaga ya bata ya zaɓi bata ne. Shi yasa Allah ya fara da maganan inna Allah yudillu man yasha. Allah baya zalunci. Akwai waɗansu ne da suke da wato ƙaramin sani akan ƙaddarar Allah, sai suke cewa idan ka ce duk wanda ya bata Allah ne ya batar da shi, kana so ka ce Allah azzalumi ne ke. Kuna fahimta? Ta ya za ka ce Allah ne ya batar da shi? A shi ya bata abinsa, Allah bai batar da shi ba. To ya za ka yi da wannan ayan inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama. Shi ko ya za ka yi da aya? Su wai suna nema su tsarkake Allah ne, amma sai suka kaskantar da Allah. Ta ina suka kaskantar da Allah? Idan ka ce ba Allah ne ya batar da shi ba, kana so ka ce ashe a cikin mulkin Allah akwai abin da yake faruwa wanda Allah yana gani, sai dai ya tagumi kawai ya ce ka wani ya bata, ban so haka ba.
Yanzu Allah haka yake? Duk wanda ya bata, Allah ne ya batar da shi, saboda komai yana ƙarƙashin control din Allah ne. Ba wanda ya isa ya bata ka ce shi ya bata shi kadai. A'a, ya bata sai Allah ya batar da shi. Ya zaɓi bata sai Allah ya batar da shi. Ka zaɓi shirya sai Allah ya shirya da kai. Don haka shiryar ta koma kan wa? Kan Allah. Batar ta koma ga kaddararwa, kaddarar Allah. Kun fahimci wannan? Wannan shine ma'anan yudillu man yasha wa yahdi ilaihi man anab. Idan ka yi tsammani cewa Allah Maɗaukakin sarki idan aka jingina masa wani aiki na bawa, to kamar ana so a ce Allah yana sa mutane dole sai sun shiga wuta ne. Wa ya gaya maka? Yanzu shi ɗan wutan in ka tambaye shi zai ce maka Allah ne ya sa shi dole? A'a. Idan ka kama mara kunya a yanzu ya yi laifi, sai ya ce maka Allah ne. Ko in yi laifi sai ya ce maka sharrin shaidan ne, ko ya ce Allah ne bai shiryar da shi ba. Amma dan Allah zaka bada excuse ma wanda ya maka laifi sai ya ce maka Allah ne bai yadda ba? Ai ba a karɓan wannan. Kamar yadda a rayuwa mutum ba zai maka laifi ya wanka maka mari, sai ka zo za ka rama, sai ce inda ba don Allah ya yarda ba ka san ba zan mare ka ba. Za ka saurare shi? Da gaske Allah ne ya ce mare ka? Kaga kai ma sai ka kwaɗa masa mari, sai ka ce Allah ya ce in rama. Kuma ramukon gayya ya fi na gayya zafi. Shikenan. Don haka wato ba a rage wa Allah matsayinsa na shiryarwa da batarwa. Amma kuma shiryarwar Allah falala ce, batarwar Allah adalci. Me yasa batarwar Allah ya zama adalci? Shine saboda sun cancanta ne sai Allah ya ba su. Allah ko yayi adalci. Duk wanda kaga ya bata, dama ya cancanci batan ne. Inda ya cancanci shirya, wallahi da Allah ya bashi. Allah baya ajiye abu inda bai dace ba. Shirya kuma falala ce, saboda duk wanda ya shirya, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da ba don Allah ya shiryar da kai ba, da ba za ka shirye ba. Don haka kai shiryar da kai yin nan, kai ka san da cewa lada da sakamakon da zaka samu yafi ƙarfin kai shiryar taka. Don haka kaga falala ce ai. Kawai in Allah yana so ka zo ka ci arziki ne, sai ce to kai binan layi, shikenan ka binan layi, sai ka ganka a musulunci. Wannan yar sallar taka da yan wane ne da duk abubuwan da zaka yi dan imani zuwa shekara 60 70, in ka gama a ja baka aljanna. Shi kuma shekara 60 din zaka yi 120 ne, 60,000 ne, miliyan 60 ne, biliyan 60 ne, tiriliyan 60 ne, ba iyaka. Zaka je ka zauna a ce maka khalidina fiha abada. Yanzu wannan ba falala ba ce? Aikinka ne ya jawo maka wannan? Wannan falala ce. Shi yasa shiriya falala ce, bata kuma adalci. Alladhina amanu wa amilu salihati, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke nutsuwa da ambaton Allah. Malamai magabata suka ce wannan ayar tana nuna ashe Alƙur'ani yana ƙunshi da wani sirri na maganin cututtukan zuciya, na warkar da mai kunci a zuciya, na samar da nutsuwa a cikin zuciyar duk wanda baya da nutsuwa. Ina kuke masu ɓata lokacinku akan kaji damuwa ta dame ka da ka'aba, har yadda zai iya sa ƙwaƙwalwarka ta canza, har yadda zai iya sa depression ya kama ka, wai saboda baƙin cikin damuwar ka rasa abu, ka rasa wani, ka rasa wanci, ka rasa abu kaza, baka samu abu kaza ba, wai wannan abun ya sa har zuciyarka ta yi kuncin da har ciwo zai kama ka. Ɗauki Alƙur'ani, wallahi warakarka tana cikin Alƙur'ani. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alƙur'ani bayan ya shiryar da kai kuma wallahi waraka ce. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Abin da ke cikin zuciyar nan warakanta yana cikin Alƙur'ani. Duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi, ta dabaibaye shi, tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani ya sa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity. Amma me zai sa ka sassauta ta? Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da Alqur'ani ake yi. Ɗauki Alqur'ani ka nutsu. Amma Alqur'ani kafin ya iya maka wannan yana da bukatan abubuwa guda uku. Na farko, imani na yaƙini. Shi.
Yasa ya ce alladhina amanu, imani ya fara zuwa tukunna. Idan imaninka da Alqur'ani da yarda da shi bai kai yadda zai sa Qur'ani ya warkar da kai ba, to walladhina la yu'minuna fi adanihim waqarun wa huwa alaihim ama, ba zai maka wannan aikin ba. Kun ji wannan na farko kenan. Abu na biyu shine ka karanta Alqur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, wannan Alqur'anin yana da albarka. Liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Zukata suna da murfi ne da ya toshe, ba za su yi tadabburi, su yi ninkaya a cikin Alqur'ani ba. Don haka ninkaya a cikin tuntuntuni, a cikin wato lulawa a cikin duniyar Alqur'ani da tunanin Alqur'ani, wannan shine abu na biyu da yake kawo wato wannan tuma'nina. Sannan abu na uku shine ka fahimci Alƙur'anin da gaske. Idan baka fahimci Alƙur'ani ba, sai zama tadabburin da kake kawai akan daɗin muryar ne, ba akan ma'anar ba, to ba za ka samu abin da ake nema ba. Kuna fahimta? Wannan shine amfanin tafsir da kullum kake ji. Yanzu mun ɗauki aya, ka ji ana ta wani analysis, ka ce akwai dama duk a cikin wannan ayar yake, kai kana ta karantawa, kana ta wucewa. To idan ka gane daɗin cikin ma'anonin Alƙur'ani, in kana so Ƙur'ani riƙa maka wannan amfanin, bayan imanin da ka ƙara da shi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan, ya zama ayoyin na Alƙur'ani sun ƙara maka imani. Na biyu shine ka yi ƙoƙari ka fahimci me ake faɗa, shine liqaumin yatafakkaru. Tafakkur baya yiwa sai da fahim. Kuma duk wanda Allah ya so shi da alheri, sai ya sa ya gane Qur'ani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Fiqhul Qur'an kuma fauqa kulli fiqh, shine sama da kowace fahimta. Don haka in ka samu Allah ya maka gata, kana karanta Fatiha kana gane ko meye a ciki, wani yana karanta kana fahimtar komi a ciki, to sai kaga mutum yana ɗaukar, wato yana karɓar saƙon Ƙur'ani. Kai kawai kana gani, kai baka san me yake tunawa ba. Lokacin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun Ƙur'ani, da ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud, "Karanta mun Ƙur'ani," ai annabi kawai sauraro yake yi, yana shiru kawai, sai aga hawaye yana ta zuga. Ya ce fa idza ainahu tadrifa, kawai na waiwaya na kalle shi, sai na ga idan dunansa suna ta zubar da hawaye. Shi wannan yana ta karatu, annabi ya shiga ciki, shi kuma ya lula cikin duniyar Alkur'ani ne. Ashe da ana karanta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida, ashe har manzon Allah ya kai kansa tashin kiyama, har ya ga ga filin kiyama, har ya ga ga al'umma sun zo, har ya ga Allah ya kira shi ya ce kai ne mai ba da shaida akan waɗannan. Kawai sai fara kuka, kamar yanzu a filin kiyama yake ganin kansa. In ba Qur'ani ba, wa zai kai ka can lahira har a gaban Allah? Wannan shine ma'anan taqshairu minhu julud, shine ma'anan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To wannan kuma sai sa ka yi tafakkuri da tadabburi. Wannan kuma shi zai sa ka riƙa leƙo abin da ake ce ajaibul Qur'an. Alqur'ani yana da wani darasin da ake ce mishi ajaibul Qur'an, wonders of the Quran. Wasu abubuwan mamaki ne wanda sai Allah ya sa kayi nisa a cikin waɗannan abubuwa guda uku da na faɗa: imani, ilimin fahimtar meye cikin abin da kake karantawa, da kuma lulawa cikin Alkur'ani da duniyar tafakkuri. In ka samu wannan, wallahi zaka nan ne zaka gane ma'anar ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shine zaka ga wani bai da kuɗi, amma zaka ga ba wata damuwa tare da shi. Wani za ga an masa mutuwa, an masa ciwo, an yi masa waye, shi ma bai samu abu kaza da wane yake da shi ba, su wane suna da kaza bai da shi, amma kullum za gan shi cikin fara'a. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ta ina fara'ar da farin cikin yake? Duk a cikin zuciyarsa yake, ku ne ba ku sani ba. Wanda yake riƙe da fara'a da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarsa, zaka haɗa shi da wanda sai ya shiga lema ko ya shiga gida ko ya shiga mota kafin ya ji daɗi? Ran da ya fita a ciki fa, kaga ba zai taɓa fita a mota ba kenan inda yana so ya ji gaba jin daɗi. Ba zai taɓa fita a gida ba, zai taɓa fita a gida ba, zai yiwu ko ka zauna. Amma in zuciyarka fa Yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Shine ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Shi yasa Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce mun ji wani alqur'ani mai ban mamaki. Wani cikin magabata da ake ce masa Ibrahim ibn Adham yake cewa an ban labarin wani abidi wai baya bacci kwata-kwata, ya daina bacci. Sai na je na same shi na ce, a sahihun annaka la tanam, da gaske ne baka bacci? Yace ƙwarai. Yace ma yamna'uka minan nawm, me yake hana ka bacci? Yace ajaibul qur'an. Yace wallahi ina zuwa zan kwanta kawai sai in fara tunawa da aya. Yace shikenan ji bacci ba zai yi ba. Haka Abdullahi ibn Mubarak shi ma ya haɗu da wani ya tambaye shi, kai ma baka bacci? Ce ƙwarai wallahi bana bacci. Yace kaifa ana wa fil qur'ani ajaib. Aka ruwaito wani cikin magabata ya yi aure, an kama masa amarya. Amarya ta zo, ba ana tashi a yi nafila raka nawa ma ake yi? Ya ji shi ya tashi zai yi raka'a biyu wanda ake yi nan ba ina ce ɗan takaita su ake yi ba yawa aiki. Amma irin ɗalibin alƙur'anin nan ne wanda yake ninkaya cikin tatma innu qulubuhum bi dhikrillah. Amarya sai ce dan jira ni da labarin dan yi tashi mu yi sallah. Wallahi da ya tashi ya kabbara ya lula a cikin alƙur'ani, ga tilawa ga kuma tatma innu qulubuhum bi dhikrillah. Wallahi sai da aka kai asuba kafin yayi sallama. Shine ya fito aka ce yaya? Ya ce ai wallahi ni na tashi, ya ce kabbartu li usalliya raka'atai as-sunna. Shi na tashi zan yi raka'a biyu nan na sunna na amarya kafin in juya in riƙe goshin amarya in yi addu'a. Ya ce ina shiga cikin alqur'ani fa shagalatni ajaibul qur'an. Ya ce fa nasitu ha, ya ce wallahi sai na manta da amarya. Ina cewa zan yi ruku'u, ana kai nan din zan yi ruku'u ina. Ya ce wallahi sai da ya kai har asuba. Wannan duka malamai suna ruwaitowa saboda a nuna maka yadda zukatan mutane suke riƙe alƙur'ani, kuma yadda daɗin alƙur'ani. Waɗansu sun mai da shi kawai a karanta a yi sauka a baka kuɗi, waɗansu mai da shi a yi wa'azi a baka sadaka, wasu mai da shi a ajiye shi a yi ado da shi, wasu mai da shi su rataya su yi rantsuwa. Shine kada abin da ake da alƙur'ani. Waɗansu ma tsafi suke yi da shi, a rubuta wannan, a rubuta shi da jini, a yi wani abu na tsafi. Allah ya ce ina, alƙur'ani ya wuce haka. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ka sa alƙur'ani ya amfane mu. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Babbar fa'ida a nan ita ce wannan tuba da take cikin aljanna. Ya za a yi mu samu tuba? Allah ka sa da rabon mu a ciki. Ga abin da ya tabbata daga sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suwaye suka cancanci tuba? Kashi na farko su ne sahabban Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Abu Umama, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman ra'ani wa amana bi. Ya ce tuba ta tabbata ga duk wanda ya ganni kuma ya imani da ni. Wannan sai waye? Sai sahabbai. Allah ka ƙara yarda gare su. To ba su kaɗai ba, mu ma da yardar Allah muna da rabo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tuba sab'a marratin liman lam yarani wa amana bi. Ya ce tuba ta tabbata sau bakwai ga duk mutumin da bai ganni ba amma ya yi imani da ni. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Mutum na biyu suna wanda suka rayu a ƙarshen zamani lokacin da abubuwa suka ɓaci, amma su kuma suka tsaya akan addini kuma suka ce in Allah da sai an gyara. Irin wannan zamani namu an yi nesa da sunna, an yi nesa da tauhidi, an yi nesa da bin kowa ya shagaltu akan harkar duniya. Damuwar duniya kwata-kwata science and technology, damuwar mutane kuɗi. Mutum kuma ya ce shi sai addini, kuma in kai addini ana ganin ka ba ƙauye ba ƙauye, kuma ka tsaya ka riƙe addinin.
To tuba ta tabbata gare ka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innal islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba." Yace addinin musulunci ya fara a bako, kuma a ƙarshe zai koma bakon nan wanda duk ya riƙe shi sai kaga ana ganin shi wani bako bako bai waye ba. Yace to tuba ta tabbata ga wanda suka zama su ne bakin da ake siffanta su da waɗannan ƙauyawa ne. Yace waɗannan 'yan tuba kenan. Mutum na uku shine mai yawan istighfari. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Busr, Allah ya ƙara yarda gare shi. Wancan hadisin da muka karanta fa, Imamu Muslim ya rawaito. Hadisin Abdullahi bin Busr ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira." Tuba ta tabbata ga duk wanda da aka buɗe masa littafinsa sai ga istighfari ya cika littafin. Wani hadisi Imamu Ibnu Majah ya rawaito a cikin Sunan, kuma malamai da yawa sun hassana shi, kamar Imamu Nawawi, al-Imamu Busairi da kuma al-Imamu Shaukani, duka sun ce isnadin sa mai kyau ne. Mutum na uku shine wanda Allah maɗaukacin sarki ya buɗe alheri ta hannunsa. Shi kullum yana ƙoƙari ya sama mutane alheri, alherin addini, alheri da iliminsa, alheri da sana'arsa, alheri da dukiyarsa, alheri da siyasarsa. Shi dai ya ta yin abubuwa na alheri ga mutane, baya sharri. To wannan ma ya cancanci tuba inda yana da imani. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna minan nasi mafatiha lishar." Akwai mutanen da su in dai suka zo budewa sai dai su buɗe wa mutane sharri. Maghaliqa lil khair, su suna buɗe, suna rufe alheri su buɗe sharri. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi, liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi. Duba ta tabbata ga duk wanda Allah ya sanya buɗe alheri kuma a hannunsa ne. Wancan suna buɗe sharri, shi kuma yana buɗe alheri. Wa wailul liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Wannan hadisi Ibnu Majah ya ruwaito, kuma Albani ya hassana shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Mutum na biyar shine duk wanda yake da talauci amma sai ya haƙura ya tsaya a iya abin da Allah ya bashi, bai yi kwaɗayin ya rena abin da Allah ya bashi ba, kuma bai sa ya zubar da mutuncinsa ballantana ya je aikata haramun wajen neman duniya ba, ya haƙura a yadda Allah ya ajiye shi, to in ya je lahira yana da tuba. Hadisi daga Fudala ibn Ubaid, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tuba liman hudiya lil islam wa kana aishuhu kafafan wa kana." Yace tuba ta tabbata ga duk wanda aka shirye da shi zuwa ga musulunci, sannan kuma an kuntata masa rayuwarsa, amma duk da haka wa kana, sai ya zama yana da kana'a, yana da kamun kai, yana da haƙuri. Wani hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin Jami', kuma ya ce isnadinsa hasan ne, ya ce isnadinsa hasanun sahih. Mutum na shidda shine duk wanda ya tsawon kwana kuma ya aiki mai kyau har ya tsufa ya zama dattijon arziki, a haka ya rayu, a haka ya cika. Hadisin Abdullahi bin Busr, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tuba liman tala umruhu wa hasuna amalu." Tuba ta tabbata ga duk wanda rayuwarsa ta yi tsayi amma kuma kyansa ya yi kyau. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito, kuma Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'us Saghir. Mutum na bakwai, wanda jerin guda bakwai ne a nan, shine duk wanda ya kiyaye harshensa daga faɗar mummuna, sannan kuma idan ya zo ya yi laifi zai zo ya ta tuba har ya rinka zubar da hawaye yana tunanin yana neman Allah ya yafe masa. Sannan kuma idan ya ga mutane ba sa yin daidai sai ya ƙi shiga cikin majalisa, cikin mutane, sai ya koma ɗaki ya zauna. A madadin ya rinka shiga a yi mummuna, gara shi ya koma gefe bai da aboki. Hadisi ya tabbata daga Thauban, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Tuba liman malaka lisana." Tuba ta tabbata ga duk wanda ya iya mallakar harshensa. Wa wasi'ahu baituhu, kuma gidansa ya ji ya ishe shi akan ya riƙa zama yana shiga cikin majalisa ta sharholiya, gare ya zauna a gida.
Wa baka ala khati'atihi, kuma idan yayi laifi sai zauna yana kuka, yana neman Allah ya yafe masa. Wannan tuba ta tabbata a gare shi. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi, kuma Albani ya ce hadisi hasan ne a cikin Sahihul Jami'us Saghir. Ya ƴan uwana, duk waɗannan hadisai da muka ji matakai ne na mutane guda bakwai da za su zama cikin waɗanda Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda aka musu alkawarin tuba wal jannatun na'im. Allah Ubangiji ka kyautata ayyukan mu, Allah ka gafarta kurakuran mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, mu yi tarayya a ciki. Abinda muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana tare da ku. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene?